Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da kalaman Hajiya Naja'atu game da rikicin juyin mulkin Nijar, wanda wannan shine karo kusan na 23 na tattaunawa mu a batun rikicin juyin mulkin Nijar. Hajiya Naja'atu ta tattauna game da yadda wannan rikicin juyin mulki zai shafi arewacin Najeriya, balma zai ƙare a kanta sama da sauran yankuna. Tana mai ɗora zargi akan jagorori na kudancin Najeriya waɗanda ke goyon bayan wannan yaƙi, suke kuma ƙara angiza gwamnati akan ta faɗa yaƙin. A cewar ta ma har da wani ministan harkokin wajen Najeriya Bayarabe wanda ya ce dan an kashe 'yan arewa, dama can ai arewa a cikin kashe-kashe take. A cewar Hajiya Naja'atu, kaga an cire tallafin man fetur, an bar mu cikin wahala, yunwa tana ainihin cin al'umma, yanzu kuma an biyo baya da yaƙi, kaga kenan an gama karya al'ummar arewacin Najeriya. Haka zalika ta yi tsokaci game da abin da ya shafi tsinkewa Nijar wutar lantarki, cewa hakan ɓannasa sai ta shafi hatta al'ummar arewacin Najeriya. Ta yi bayani mai muhimmanci game da san kan da aka yi wajen ainihin mayar da wutar lantarki wacce za ta biyo ta arewa ta tafi kudu, kusan 'yan kudu ke samun kaso 70 na wutar lantarkin Najeriya. Da wasu bayanai masu muhimmanci wanda ta yi akan rikicin juyin mulki da yadda hakan zai iya haifar da mummunan makoma ga al'ummar arewacin Najeriya. Maganganu ne masu tsada, ina muku nasiha da ku saurare su har ƙarshe saboda matuƙar muhimmancin su.
To waye asara? Arewa ce ta yi asara. To banda haka, wai mutane mun san cewa daman ƙasa ɗaya ce Turawa suka raba mu, amma maganar ita ce, idan ECOWAS ko sojojin Najeriya misali kuka je kuna sa bomb a Niger, a Maradi, a Zinder, a ina, ka gane? To
amma wasu na ganin ai ba wajajen ba nan za su je kai tsaye ne.
Ai ba su isa su je Dan Rasha ba, to ta ina za su bi?
ya mai za su je.
Ta sama za su bi? In ma ku kun bi ta saman, su kuma ta ina za su biyo?
Ta ƙasa.
To in aka biyo ta ƙasa, in kuka fara sa musu bama bamai, bama baman su su ma a Kebbi za su fada, a Sokoto za su fada, a Zamfara za su fada, a Yobe za su fada, a Katsina za su fada.
Da Kano da Jigawa.
Da Kano da Jigawa. To wannan tunanin ne fa ba a yi. Wai da muke cewa ƙasa ɗaya ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ai dan ko in ba kai ba dan Allah ba, ka yi dan kanka.
Tabbas.
To idan su ma suka fara harbi, ai mu za su harba. To ka faɗa min, na faɗa muku 'yan Najeriya, 'yan arewa, cewa Tinubu ba shi da ajanda ma arewa. To amma abin da isa bai faɗa ba a wannan lokacin yanzu ya fito fili. Saboda tun farko in ka ɗauka ko magana ƙarin mai da haka yi, ba mai raunin da ya wuce arewa. Mu ne muke cikin talauci na ƙarshe. To saboda haka wannan talauci na ƙarshe, gashi an yi maka ƙarin mai, ba abinci, kaza kaza, yanzu kuma sai a tsunduma ka cikin yaƙi.
Dan noman ranin da ake yi Na'am.
babu. To saboda haka ni a gani na, sannan a zo maganar lantarki. An ce Najeriya ta yanke wutar lantarki daga Nijar. Yarjejeniya aka yi tsakanin Najeriya da Nijar. River Niger da ya taso ta Nijar ya bi, ya ƙare a Najeriya. Daga Najeriya ne ya shiga cikin teku. To Nijar tana so ta gina nata
madatsar ruwa, ta yi dam.
Ta yi dam. Idan Nijar ta yi dam ɗinta, za ta yanke Najeriya ba wannan Ruwan ba zai isa Najeriya ta ba Sai Najeriya ta lallaba ta.
ruwan ba zai isa. ta yi nata dam ba.
Nijar ta ce a'a, tunda mu dai hanci ne da abin nan tare muke da ku. Ku bari mu mu dinga ba ku wutar lantarki.
Mu mu yi dam ɗin.
Mu mu yi dam ɗin. Kuma haka aka yi shekara da shekaru. To yanzu idan na Niger ba in ta zo ta yi dam ɗinta, kuma da kanku kun rasa wutar lantarki. Kuma wutar lantarkin kashi 70 daga cikin 100 na wutar lantarkin da arewa take bayarwa through river, ta hanyar River Niger ɗin.
Da Kanji.
Da ƙasashen Yaraba ne tun lokacin Obasanjo haka ya ɗauki wutar lantarkin gabaki ɗaya. Mu namu masana'u tun aka kashe su, su har rana irin ta gobe mu muke ba da wutar lantarki, amma su suke Su suke sha.
sha.
To wutar lantarki nan kuma asalinta daga Nijar ne. To saboda haka su ma karan kansu Abin gaba-gaba sai ya shafe su. Dan a yau zancen da nake maka, tsinke wannan wutar lantarkin ta tsinke wutar lantarkin Yobe, ta tsinke na Borno. To kaga kenan su ma To banda hauka, waye zai danka daba wa kansa wuka a ciki?
Su ma sun ta abin ya shafe su.
Amma shi Tinubu bai damu ba, kamar yadda Bolaji Akinyemi, Bayarabe, tsohon minista na ƙasashen waje na Najeriya, abin da ya ce a arewa daman ba a cikin kashe-kashen suke ba, dan an yi wani kashe-kashe wani abu ne.
Saboda haka a ida kashewa babu komai.
A ci gaba da kashe mu, Bayarabe.
Amma mun ji wani Bayarabe shi kuma, Bode George, yana jan kunnen Tinubu cewa wannan yaƙin babu inda zai amfani Najeriya. Kuma mun ji Bode George yana ce ma Tinubu Najeriya ba ta da kuɗin da za ta yi yaƙi, tana fama da talauci da bashi da sauransu, kuma yaƙi yana da tsada ƙwarai da gaske. Sa'an nan wato Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta, babu wata ƙasa ta duniya da ta isa ta tilasta Nijar ta yi abin da za ta yi, domin matsalar ta ta cikin gida ce. Kuma ya kawo wato irin taimako da gudunmuwa da Nijar ta yi ta kawo ma Najeriya lokacin da Najeriya ke buƙatar taimako ta shiga yaƙin basasa da sauransu. So kai ga shi ma wannan Bayaraben shi ma ya yi tunani mai kyau.
Eh to, amma Yarabawan ai iri biyu ne, akwai masu hankali, akwai kuma masu tsananin ra'ayin Ra'ayin riƙau na ƙabilanci.
Ra'ayin riƙau.
Kuma Tinubu bai taɓa ɓoye ra'ayin riƙau ɗinsa na ƙabilanci ba tun daga lokacin da yake gwamna. An yi yayi amfani da OPC, ba abin da ba a yi wa cin zarafin da ba a yi wa 'yan arewa ba. A wannan shekarun ba za ka iya canza hali ba. So ni abin da nake faɗa shine dole 'yan arewa su gane shiru mun yarda kenan. Mu daɗa jinjina wa sanatocinmu da hankalinsu da suka tsaya suka jajirce. Amma idan ba haka ba, ku gane cewar yaƙi da Nijar ba da Nijar kuke yaƙi ba, yaƙi ku ake, arewa ake yaƙa. A tun daga sun fara cewa a daman ana kashe su, a ci gaba da kashe su.
To me ya kamata a arewa su yi, hajiya?
'Yan arewa na farko, kaga muna da sanatocinmu, abin da in dai za a ba abu akan doka, to dole Tinubu a sa shi, dole shi ne demokradiyya.
Sanatoci su sa shi.
Sanatoci su sa shi a gaba, kuma sun fito sun nuna masa ai ga doka abin ta ce, ba shi da wannan iko.
Kuma yanzu din ai gashi sun hau kujerar
To sun hau kujerar naƙi, amma idan ya ci gaba da wannan mutakabbirancin na cewar yana so ya dawwama a cikin mulki, zai ci gaba da cangwalo wannan rigima ne don ya dawwama a cikin mulki.
To ai wasu na ganin kuma bancin sanatoci, wato ai akwai buƙatar sarakuna da malamai da dattijan arewa su ma su fito su ƙi jinin wannan buƙata ta Tinubu. To kuma an ga alamar sun fara, domin mun ga ƙungiyar nan ta Arewa Consultative Forum ta fito ta ba da sanarwar cewa bata yarda da wannan yaƙin ba, kuma ta nema Tinubu kashedi ya kiyaye maganar yaƙi domin arewa ce za ta ɗanɗana kuɗanta.
Ai ban da su kaɗai, muna da masu ilimi a ƙasar nan. Me yasa suke yin gum? Wato babban abin da yake cutar arewa, kaga 'yan siyasanmu ya kamata fiye da kowa su fito, tunda dai in ma abin da za ku samu kun riga kun samu. Waɗanda duk suka bi Tinubu, na faɗa, na jaddada, ba su bi shi don sun san zai ɓalgata wa arewa abin kirki ba, sun bi shi ne don abin da zai samu. To
don abin da za su samu, wato buƙatar kansu ce.
Idan ka ai da su da irin waɗannan shugabannin na Afirka da nake faɗa, ai wasu ɗaya ubansu ɗaya. Idan dai za su samu su yi mulki su yi sata, to kowa da ke cikin garinsu ya mutu. Abin da suke kenan. Sai ka duba ma inda za ka duba, ko in ka duba ka ga yanda suka dinka faɗuwa suna mutuwa da roƙo da birgima akan sai an ba su ministoci. Aka ba yuyuyu ministoci waɗanda ba su da kima, ba su da masaniya, waɗansu da yawa ana zargin su suna da charges a kotu har yau ba a gama ba, amma su aka ɗauka aka daɗa dirmiyar arewa cikin bala'i. To kaga kenan idan 'yan arewa suka yi shiru, suka ci gaba da yin shiru, kun yadda a zo a karkashe ku. Don abin da ni nake duba, duk abin da ke zagayen wajen gida sai ya zo cikin gida. Idan kana gwamna ko kana minista a abin nan, Ka kwashi iyalanka, matarka da 'ya'yanka misali, ka ɗauka Abuja.
ka kai Abuja.
Ashe baka da kowa? To ya kai ka san yaƙin ba zai ci Abujan ba? Ya kai ka san yaƙin in an fara shi ba zai ci har Abujan ba? Ka gani, saboda yanzu ƙasa duniya da kanta ta rabu biyu.
Wato wani sabon tsari.
Akwai sabon tsari da ya fito yanzu a duniya. Kaga da America ita kaɗai ce super power take cin karanta ba babbaka tun daga faɗuwar Soviet Union. America da 'yan 'Yan kanzaginta na Turai su suke cin karensu ba babbaka.
Kan zaginta.
To duk kullum alkawarin Allah ne, a duk kullum zalunci baya tabbata sai ya kawo ƙarshe. To yanzu sun karye, Rasha ta taso, China ta taso, Iran ta taso, India ta taso, kuma sai suka haɗe suka yi ƙungiya, har Saudi Arabia tana cikin ƙungiya. Ka gane? To saboda haka waɗannan yanzu su ne suke wato jan ragama.
Ga yawan jama'a, ga ƙarfin tattalin arziki.
Ga ƙarfin tattalin arziki, ga ƙarfin tuwo, ƙarfin makamai.
Ƙarfin makamai.
Shi isa duk inda Rasha take dole ka ji tsoronta, duk inda China take dole ka ji tsoro.
To an ce kuma duk waɗannan suna goyon bayan Nijar.
To duk waɗannan suna goyon bayan Niger.
Kuma Najeriya tana so ta je ta takalo hancin Nijar.
To ki takalo hancin Niger ko ki takalo hancin Rasha da China da Iran da India da Afirka ma ta Kudu.
Wato abinda mutane da yawa ke tsoro shine kada a yi abin da ke faruwa a Ukraine. Ukraine ƙasashen duniya sun tura ta, ta taɓa Rasha, kuma yaƙi ya murtuke, kuma ga ta nan ana fatattakar ta kullum, ana lalata ƙasar. Amma kuma ƙasashen duniya da suka tura ta ta yi yaƙin sun mata ingiza mai kan turuwa, sun koma gefe sun tsaya. To abin da ake gudu, Najeriya idan da ko kuma ECOWAS, idan har zargin da ake cewa waɗansu ƙasashe ke tura su, musamman Faransa, to ana tsoron idan ECOWAS ta fara wannan yaƙi har Rasha da China suka shiga bayan Nijar, to ana sa ran cewa waɗancan ƙasashe na Faransa da sauransu ba za su shigo ba saboda tsoron Rasha. Ke ga kenan za a bar Najeriya ta ɗauko makanta duman magaji da nishi.
To ai yanzu ma tsoron Rasha ne ya hana Faransa da take da sojoji a cikin Niger ba ta yi komai a kai ba. Har ma yanzu an ba su wata ɗaya su kwashe kayan.
An ce su kwashi kayansu.
To me isa in su suka kasa yaƙin, kai Najeriya da sojojin ma suka kasa, suka shekara 20, fiye da shekara 20 kun kasa cimma bandits da 'yan Boko Haram, ku ne za ku iya tafiya ina sojojin sojan Najeriya zai iya wani yaƙi? Ina za su iya?
Amma hajiya, inda da suka fita waje ana ganin suna taɓuka abin ƙwarai.
Peacekeeping suke zuwa. Taɓukawar za su yi saboda ba su ne commandants ɗin ba, kuma ba a ƙasarsu ba ce. Amma a ƙasarsu ko ana so ko ba a so, yau fiye da shekara 20 saboda lalacewa irin na sojojinmu.
Ana ganin hajiya kamar ba kasawa ba ne.
A'a, sun kasa.
Wato kamar abin matsala ce ta shiga ciki ta cin hanci da rashawa.
Wadda an kasa.
Wadda
Yanzu me ya hana cin rashawa da cin hancin a yaƙin Nijar ɗin? Tunda dai kai ƙasar ka baka da kishin ƙasar ka, ka gyara ƙasar ka. Yaushe za ka je kana kishin ƙasar wani? Idan har ƙasar ka, ƙasar haihuwarka, inda kake da 'ya'yanka da jikokinka da iyayenka da dukiyarka da ƙimarka, ka kasa gyarawa, yaushe za ka je ka gyara ƙasar wani?
To hajiya, Najeriya ta tura wasu su wakilce ta, wasu manyan mutane aka zaɓa aka tura domin su je Nijar su zauna da su masu juyin mulkin domin su rarrashe su don a tattauna a ciwo kan al'amarin. Akwai tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar da kuma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, tare suka tafi domin su tattauna. To sai dai waɗansu suna ganin kamar Najeriya ta yi wani azarbaɓi a daidai lokacin da ta tura su ba su dawo ba, sai ta zo ta yanke wutar lantarki. An ce wannan abun bai ma mutanen su Nijar daɗi ba, domin da Najeriya ba ta bari aka gama tattaunawa ba kamin ta ɗauki wani mataki haka. Anya yanzu ƙarshen lamarin nan in aka ce ka cokau a yi dubi a hangi wannan al'amarin da idon basira, shin yaya kike zaton za a ƙare wannan matsalat?
Shin kina ganin yaƙin nan zai yiwu ko a ƙarshen ta dai wajen tattaunawa za a samu sulhu?
Zai iya yiwuwa idan kana da shugaban da baya kishin ƙasar kuma yake da saboda manufarsa bai damu ƙasa ta halaka ba. Zai iya yiwuwa.
Duk da cewa 'yan majalisar dattijai ba su yarda ba.
Ai ban da majalisar dattijan da suka jajirce da tafiyarsa zai yi. Kuma sai da suka ɗauko masa sashin kundin tsarin mulki abin da ya ce idan ya yarda ya wannan azarbabin.
Na'am.
Akwai doka. Fatanmu shine su jajirce. Don me? Don kansu za su halaka da kansu. In ma baka kai ku dan Allah ba, ku ci gaba da yi dan ku karan kanku kar ku halaka. Kaga yaƙi zai yiwu. Zai iya yiwuwa. Fatanmu Allah kar ya sa yiwu.
Amin.
Don saboda ba ɗan Najeriyan mafi idan sojojin namu wanda suke 'yan Kebbi, waɗanda suke 'yan arewa ne, ku je ku dinka jefa bama-bamai a garinku. Ina ga wannan ma zai, saboda moral ɗinsu ma. Sojojin namu Ya ina suke da ƙarfin gwiwa da za su je su yi?
Ƙarfin gwiwa.
Kuma yaƙi ba na ƙarfin tuwo ba ne, yaƙi na zuciya ne. Shi isa 'yan Taliban za su kori Amerika daga ƙasarsu, shi isa Vietnam za ta kori Amerika daga ƙasarsa. Saboda me? Saboda kishin ƙasa, san ƙasa, Ƙarfin hali shine yake yaƙi, ba makamai ba.
da ƙarfin hali.
Shi isa Najeriya sojojinsu suka kasa cinye Boko Haram, suka kasa cinye bandits. Saboda idan su suna da ƙarfin halin da za su yi abin da kai da kake soja ba ka da wannan ƙwarin, ba za ka taɓa cin yaƙi ba. Saboda haka maganar yanzu ita ce mutane su fita su ce ba su yadda ba. Mu fito duk wani kai ƙungiya ko ta 'yan yankan farce ne, ku fito ku ce mu ƙungiyar yankan farce ba mu yadda ba. Idan kuma da gaske ne Tinubu ɗan demokradiyya ne, dan demokradiyya yake, kuma demokradiyya tana nufin ra'ayi da abin da mutane suke so ne, to ya kamata a saurari abin da al'umman Najeriya suke so. Al'umman Najeriya ba sa so a tafi yaƙi da Nijar. Muna da dogon tarihi tare da Nijar, Turawa ne da ƙarfin tuwo suka raba mu. To saboda haka bai kamata, kuma tun da muke ba mu taɓa samun matsala da Nijar ba. To kamata yi kar a yaƙin nan, ba mu yadda a yaƙin nan ba. Duk ta inda za a hana yaƙin nan kuma ya kamata a hana shi. So abin da nake faɗa shine su waɗanda aka aika da Janar Abdulsalami da Sarkin Musulmi, ai su karan kansu kuku ce ta kawo su.
Juyin mulki ya kawo.
Juyin mulki na soja shi ya kawo su. Su sojoji ne. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, akwai bambancin lokaci tsakaninsu da sojojin Nijar waɗanda suka karɓi mulki.
Wani irin bambancin lokaci?
Yawwa, na shekaru.
To.
Ka gane?
Akwai girma.
Wato ba Yawwa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ba za ka je ka ce mu abin da ba mu sani ba, shin me ma suka faɗa a Nijar ɗin? Me isa ana kuna dawa kuka yanke musu wutar lantarki? Me isa kuna yanke wutar lantarki Nijar ta ce ta yanke hulɗar jakadanci? Me aka je aka gaya musu? Kaga 'yan Najeriya ba sani ba. Shin su 'yan diplomasiya ne? Ai akwai ƙwararru a harkar diplomasiya.
Ya kamata a ɗebo wani ƙwararre a haɗa tare da su.
A haɗa tare da su, a je a yi magana ta lumana. Amma idan misali, alama nan ban san abin da suka ce ba, amma in zuwa kai ka nuna musu kara, to sai su karya karan su watsa maka. Kuma ni na fi ganin abin da ya faru kenan. Allah dai ya so.
Ba mamaki maganganun da suka je da shi bai masu juyin mulkin daɗi ba. To madalla, da yake lokaci yana hararan mu, a nan za mu ja labulan wannan shiri. Amma.